Okay, so yanzu na ga mun zo a part ɗin ƙarshe. Shi nake son mu fahimta da mu akan sabo akan network marketing. Suka ce to kaga kenan in dai kana shirye shirin kana son ka fara network marketing, akwai abubuwan da nake son ka fahimta. Wannan shawara ne zan baka. Kamar yadda na ce muku, alhamdulillah, shekara na wurin 3 na neman shekara 4 a wannan kasuwanci, kuma da based on irin karatu da su ilimi da na fahimta kan kasuwanci, kuma na faɗa muku ka zo ka yi kasuwancin nan ka fahimci cewa in dai fa company ke ƙoƙarin farawa, in dai ba training, ba mentorship, ba coaching, to ka samar ga cewa wannan ba network marketing kake yi ba, right? So wannan shawara ne zan ba. Suka ce kaga abu na farko, in dai mutum kana shirye-shiryen fara network marketing, ka san wannan shawara shi mai kan cewa network marketing is not perfect. Ya ce oh, network marketing kawai shine kasuwanci ne kowane kasuwanci. Suka ce a'a, amma suka ce it is better. Ya fi wani kasuwanci da ka sani da yawa a duniya. Na so fahimci wannan abu. Don suka ce kaga wannan kasuwanci ba shine kasuwanci da mutum ke da daman kowaye kai, ka yi karatu ne, ba ka yi karatu ba ne, talaka ne kai, mai kuɗi ne kai, in dai a shirye kake ka yi abin da ya kamata, in a shirye kake ka yi aikin, za ka yi kaiwa matakin yin nasara wannan kasuwanci. Suka ce it is not better, it's not perfect, ma it is better. Why? Don yana damar zai baka dama yau kai haƙuri ka gina wannan kasuwancin, zai baka leverage. Za ka matakin da ko kana yi ko baka yi za ka dinga samun kuɗi, amma dole sai ka fara gina shi tukun. Abu na biyu kuma, dai ka zo ka fara network marketing, suka ce ka cire emotion. Me ake da emotion? Shine me? Ka cire ma ranka cewa fa dole za ka fuskanci ƙalubale. Mutane za su ma dariya don ba san ma me kake ba, saboda me? Mutane da ba san me ake nufi da network marketing ba. Za ka suna ƙoƙarin ma dariya su ce ma a wannan shikenan bai san ma me yake ba, kaza kaza. Za ka fuskanci wasu ƙalubale. To haka kenan dole in dai ka fuskanci wannan kalubalen ba ka sa wani abin ya taba ka har ya sa ka ji kana ƙoƙarin barin kasuwanci. Suka ce ka san da wannan abun. Sai me? Akwai up and down. Za ka yi sama, ka yi kasa, yau ka yi nasara, yau ka yi ka samu kuɗi, gobe ka yi kasa, amma su fahimci cewa to ka fahimci cewa fa yasa ce ma it is not perfect, it is better. Sai suka ce kuma abu na uku kuma shine me? Kan so ka fara wannan kasuwancin, ka sa ma ranka cewa a wannan kasuwanci fa ina son zama gwani a wannan kasuwancin. Don ku fahimci cewa da komai da ka zama wai iya wannan kasuwanci ba, kowane irin kasuwanci ne, wanda suka fi samun kuɗi a kowane kasuwanci suka wanda ya zama gwani a cikin wannan fannin. So suka ce ka yi ƙoƙari ka kasance ka zama professional. Me za ka zama professional? Me? Tare da koyon kasuwanci, ka fahimci ya kasuwancin yake. So suka ce me? Ka sa ma ranka cewa dole za ku yi kasuwancin nan fa. Kaga mostly abin da ke cutar da mutane, musamman mutane ke son su yi wannan kasuwanci, mai ba a shirye suke su koyi kasuwancin ba. Kawai su burin kawai ya zan samu kuɗi sharp sharp sharp. Kuma shi ma network marketing fa, dai ka zo ka samu kuɗi a network marketing, dole za ka sai ka nutsu ka koyi kasuwancin ba wannan kowane kasuwanci ne. Wanda ko da shi na misali, kaga da na koyi sana'ar ɗinki. Dole sai na yi wani shekara shekara na koyon ɗinki kafin na iya ɗinkin. Amma mutane za ka sun fara wannan kasuwancin wata 2, wata 3, ko wani ma baya kai wata 2, sati 2 sai fara complain cewa ban fara samun kuɗi ba. Amma dai ma za mu tuna irin sana'o'in da muke yau sai muka daɗe muna koyon shi. Kuma ina son fahimci cewa dole za ka yi network marketing fa ba yau ko gobe, a'a, za ka dinga samun kuɗaɗe, amma wannan kuɗaɗen da kake son ka samu fa zai ɗauke ka wani lokaci. Dole sai ka yi haƙuri tukun.